Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, masoya kuma mabiya waɗannan tashoshi masu albarka na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda kamar yadda sanarwa ta gabata za mu kawo muku tattaunawa tare da Sharif Nura Sharif na Sharif Rabiu Usman Baba, wato Khalifa. Alhamdulillahi, kamar yadda aka sani Khalifa yana ziyartar shugaba alaihi salatu wasalam a halin yanzu, wanda a yanzu yake garin Makka bayan ya bar garin Madina. Kai tsaye muna tare da Khalifa a daidai wannan lokaci. Insha Allahu gashi Halifa ya kasance tare da mu. Halifa, muna yi maka barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum, amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masha Allah, na wa yan uwa barka da sauraron wannan shiri mai albarka a wannan gidan TV mai albarka. Na Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Alhamdulillah Khalifa, ga ka a birnin Makka kenan za mu ce a halin yanzu. Masu kallo da sauraron mu na san za su so su san wannan shine karo na nawa da Halifa ya ziyarci a raudar shugaba alaihi salatu wassalamu.
Na'am, masha Allah, alhamdulillah, gaskiya ne mun kasance a garin Saudiya, a garin Makka. To wannan gaskiya shine first time ɗina da na ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallama. Eh.
Alhamdulillah Ahlul Baiti, ga wannan shine ya zama karo na farko kamar yadda ka ambata ziyartar ka ga raudar shugaba sallallahu alaihi wasallam da ma shi kansa wannan birni na Makka da Madina. Alhamdulillah Ahlul Baiti, tun kafin a samu ziyartar waɗannan birane masu albarka an jijji labarin su a tsawon shekaru. Yaya ka same su daga yadda kake jin labarin su? Yaya ka same su daga yadda kake jin labarin su?
Gaskiya ne wallahi kam, to ai ba a magana yadda ka same su, abu ne wanda kake jin shi a tarihi, ka karanta an baka tarihi gurin malamai masana da sauransu, kuma kawai sai yau ka riski kanka ka zo sai ka ganka ga ka ga su. Zaka ji shauƙi, ka yi mamaki, sai ka ga ma yadda ake faɗan su ya fi haka ma.
Gaskiya ne Ahlul Baiti, yanzu daga cikin gurare dama rauda ita wannan almuhim ne. Daga cikin gurare na tarihi waɗanda suke, mu fara da ita Madina tunda dama nan aka fara sauka. Wasu gurare na tarihi da waɗanne abubuwa ne wanda idan ka ya samu riskar su zuwanka wannan gari mai albarka?
Na je Quba, na je masallacin Quba, na je dutsen Uhudu inda sa da kuma inda sabon Allah suke, na je Baƙiya, na ɗan je wuri da dama gaskiya, wasu wuraren ma duk na sha'afa da su.
Alhamdulillahi, a lallai an je ziyarori. Kafin dai mu bar ita Madina ɗin dai har wa yau Ahlul Baiti, akwai yanayi da zaka ji ana ba da labari na wani aminci wanda kai a karan kanka a jikinka zaka ji idan ka shiga wannan gari, da kuma yanayin karamci irin na mutanen garin. Shin yaya wannan abun yake a yadda kai ka same shi? Shin haka al'amarin yake kamar yadda muke samun labari?
Gaskiya ne. To ai ita Madina manzon Allah, duk abin da ma za a gaya maka wallahi in ba zuwa kai ka ji ka gani ba, ba za ka fahimci komai ba, sai dai a yi ta baka labari, amma yadda ake baka labarin ka zo ka gani sai ga ashe abin ya ma wuce haka kai labari ake baka. To lamarin ya wuce yadda duk wani mai tunani yake tunani, ina wane mutum.
Na'am, gaskiya ne Ahlul Baiti, wato ka tabbatar mana da cewa da yadda labarin da ake badawa ɗin cewa Madina duk yadda kake jin labarin ta idan ka zo sai ka samu ba hakan take ba, ma'ana ta fi yadda kake ji. Gaskiya ne. To a ƙarshen maganar mu a Madina shine, to kamar an samu kwanaki nawa kenan a Madina tunda kasancewar yanzu gashi an dawo Makka? An samu kamar kwanaki nawa kenan a Madina kafin aka dawo Makka?
Eh, Madina gaskiya ne wallahi, duk wanda ya zo sai ya ga abin da ake faɗa ya wuce haka wallahi. Eh, na yi kwana 4 a Madina, kwana na huɗu a Madina. Eh.
Bayan dawowa Makka na san an shiga cikin ibadu ka'in da na'in na umara kenan. Yaya aka samu Makka? Sannan ina ka samu ziyarta a Makka daga guraren tarihi da ita kuma Makka ana aka haifi shugaba. To ya aka samu Makka ita kuma?
To Makka ma alhamdulillah, alhamdulillah, na je na sauke umara. Bayan na sauke umara na ba shiga na je ziyarar Jabal Nur, na je inda na je har gidan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam, na yi ziyara wallahi.
Ahlul Baiti, kafin tafiyarka, an saka ranar Maulidi na gidan Sharif wanda aka saba gabatarwa duk shekara, wanda kai tsaye dama tuntuni mun ba da sanarwar wannan taron Maulidi. To kuma katsam sai ga labarin wannan tafiya ya taso. Masu kallo da sauraron mu sun yi ta tambaya, to gashi kwanakin ya ƙure da kwanakin Maulidin, kuma Ahlul Baiti zai dawo a samu halartar wannan Maulidi ko kuma za a gabatar da Maulidi a Khalifa baya nan ne?
Eh, gaskiya ne wallahi, kamar wannan na ɗan samu ni kaina maganganu kala kala daga gida, mutane, 'yan uwa, waye Halifa, an ji an ce za ka tafi umara, za ka tafi umara kuma gashi lokacin maulidi. To wannan umara ko da ta kasance tafiya ta zai kama ranar maulidin, zan tafi saboda can ma gurin Manzon Allah ne. Zan je gurin Manzon Allah kuma can ma taron Manzon Allah za a yi. To kaga ba wani abu ba ne ba, akwai wakilai kuma da za su iya wakilta. To kuma sai ya zamto na tafi kafin lokacin maulidin, zan samu kwana 10, zan je in ziyarci Manzon Allah, zan yi umara. Dama a buƙatar kenan kai ziyara kai umara. In mutum ya sauke umara ba abin da kuma yake sai dai 'yan ziyarori da sauransu. In dai ka riga ka sauke umarar ka shi kenan. Ko daga lokacin kana sauke umara washe gari za ka taho. Eh, wannan shine na sami kira a kira ni a ce Halifa za a yi maulidi babu kai, ya za a yi maulidi, to maganganu dai iri iri. So kuma abin da mutane wani lokacin ba su sani ba shine shi in mota ce kamar jirgi da tiket, mota ce za ka canza tiket ka dawo. Duk lokacin da kake so in Allah ya hore ma za ka iya canza tiket ka dawo ka ai wannan ka samu wani abun da kake so. Kuma ina sa ran insha Allahu bayani za a yi taron.
Na'am, gaskiya ne Ahlul Baiti. To ai ka san kowa da irin yadda dama tunaninsa zai bashi al'amarin. Wane kira kuma za ka yi to ga ko kuma ƙarin gayyata ga 'yan uwa da kuma masoya, da kuma wane kira za a yi dangane da tsare-tsaren kula dangane da tsare-tsaren Maulidi ɗin ga 'yan uwa da za su halarta daga ko'ina a faɗin duniya?
Eh to masha Allah, muna ƙara dai sanarwa da al'ummar musulmi baki ɗaya masoya Manzon Allah cewar maulidin mu nan yana nan on 24 ɗin nan January, ran Juma'a. Kuma akwai zikirin Juma'a da za a yi na yamma, sannan da daddare kuma za a zauna zaman maulidi. So sannan kuma na ƙara gaya wa mutane cewar ni ɗin nan da ake sa ran insha Allahu ni ma zan halarci taro da ni za a yi. Sannan kuma muna so jama'a su ba mu haɗin kai da Allah wurin gudanar da lamura ba tashin hankali da bin dokokin da aka zo aka tarar a wurin taron don ci gaban mu baki ɗaya da tsara yin abin cikin lasilama. Kuma muna addu'an duk wanda Allah ya ba niyyar zuwa, Allah ya kawo shi lafiya kuma ya mai da shi gidajensu lafiya, mai taro lafiya saboda arzikin Sayyidina Rasulullahi.
Alhamdulillah, to amin amin Ahlul Baiti. Daga ƙarshe, na san dama an tafi da saƙonnin gaisuwa na masoya zuwa ga shugaba wanda tun na san an isar. To alhamdulillah, kai tsaye yanzu kasancewar ga ka a wannan birni na Makkatul Mukarrama, wane addu'a ko saƙon fatan alkhairi za ka isar ga sauran masoya Annabi baki ɗaya da suke bibiyar mu a wannan tashoshi namu masu albarka?
Eh to masha Allah, gaskiya ne an yi ziyarori da yawa da dama sosai da mutane kala kala da masoya Manzon Allah baki ɗaya. Kuma babban abin da na shagalta da shi wallahi akan ƙasar mu Najeriya, saboda za ka yi ta ganin abubuwan ci gaba ba tashin hankali a ƙasashen nan da suke ba, amma Najeriya sai dai ka ji ana ta baka saƙon wane an kama shi, 'yan kidnapping sun kama wane, 'yan kidnapping sun kama wane, sun kama wane wane, ana buƙatar addu'a, a yi masa addu'a, a yi masa addu'a. To nake ta mana addu'a a ƙasashen mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu, ka tsare ƙasar mu don alfarma Annabi, ka ba mu shugabanni na gari. Na shagala da wannan addu'a sosai. Eh wallahi dukkan wasu kidnappers da 'yan daji da waye, Allah ya raba mu da su.
Na'am, gaskiya ne Ahlul Baiti, wannan haƙiƙa haƙiƙa. To alhamdulillah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Lallai Ahlul Baiti muna godiya ƙwarai da gaske da ba mu lokaci da aka yi, aka yi wannan tattaunawa da mu duk da ana cikin yanayi na ibada. Muna fata Allah ya karɓi ibada ya kuma sa a dawo lafiya.
Amin, babu komai. Allah ya saka muku alkhairi. Wannan gidan TV naku Allah ya ɗaukaka muku shi. Allah ya ɗaga darajar ku saboda Sayyidina Rasulullahi. Na gode, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku, Sayyidi Adam Ambassador shine wanda ya haɗa mu ta na'ura kai tsaye kuka ji mu tare da Halifa.
Da dukkan waɗanda suke bada gudunmawa a wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Ni da na shirya na kuma gabatar, Nasir Matazu, nake cewa mun gode da yadda kuke kasancewa tare da mu. A huta lafiya.